Komai tsaf kenan yau. To insha Allah yanzu bari mu wuce ɗora wancan magana. To mun ji yanda aka fafata da manzon Allah da kafiran Makka, da yanda ya isa musu da saƙo, da yanda su kuma suke kallon saƙon, maganganun da yake kawo musu, irin duban da suke mata. To sai Allah ta'ala da ya ga sun ruɗa al'umma kuma sun ja hankalin jama'a, to sai Allah ya bai manzon Allah addu'a wadda za ta yi maganin abin. Ashe kaga in waƙiya ta yi waƙiya ana raba addu'a kenan. Tun daga shi Allah ta'ala waƙiya ta yi waƙiya sai ya bai manzon Allah addu'a, ya ce rinka faɗin wannan zan shiga tsakaninku. Kamar yanzu rannan ina karatu nake cewa sai da Zakzaki hafizahullah da mu da jahiliya yanzu dai ya ban mu da Allah, shi ya shagala da Allah. To irin wannan addu'a yanzu yake, tunda da ƴan uwan da jahiliya ai duk wahala suke bashi, ko kuma duk gaba ɗayan mu yana nufin mu ne da rahama. To yanzu ya ban mu da Ubangiji, yanzu addu'a yake. To irin wannan ce Allah ta'ala ya bai manzon Allah. An shiga irin wannan yanayin, kwatankwacin wannan yanayin da sai suke a ciki. To sai Allah ta'ala ya ce da manzon Allah, qulillahumma fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifuna. Yace ce ne ya Allah Ubangiji makagin sammai da ƙasai, masanin ɓoye da sarari, alimul ghaibi wash shahada, masanin abin da yake ɓoye, shi ya san mai imanin gaske, shi ya san mai imanin ƙarya, shi ya san mai san harka ta ci gaba, shi ya san mai san harka ta durƙushe tun lokacin manzon Allah. An lura? Kamar yanzu misali idan mu ce Allah ta'ala ka sa aniyan mu da muke da ita akan harka ta bi mu, aniyan mu ta bi mu da muke da ita akan harka. In mutum ya shiga mumini to ya rinka faɗin haka, Allah aniyata da nake da ita akan harka, Allah ka sa aniyata ta bi ni, ta bi ni har lokacin mutuwata, ta bi ni har kabarina, ta bi ni har tsayuwar kiyama, aniyata ga harka. In mutum ya isa ya rinka irin wannan addu'a, Allah aniyata, aniyan mu ta bi mu akan harka. Mutum ya rinka wannan addu'ar. Da za a ɗauki wannan addu'ar, a ce kowa zai rinka Allah aniyata, Allah ka sa aniyata ta bi ni, burina da harka Allah ka tabbatar da shi a kaina a rayuwata ta duniya da ranar mutuwata da cikin kabarina dan an yi tashin kiyama da tsayuwar da zan kiyama, ka sa aniyar da nake da ita akan harka da malam Zakzaky ta bi ni. In mutum ya isa ya rinka irin wannan addu'a ya gani, ka gani? To ka san masu baƙi ma suna cewa ina jin shata ne ko ya ce in ka ji an ce mutum aniyarsa ta bi shi ko in ya faɗa to ƙila aniyar wannan ko. To mu in ka gan mu ka ce aniyar mu ta bi mu akan harka, in ka gan mu ka ce aniyar mu ta bi mu akan harka, aniyar mu ta bi mu akan malam Zakzaki, in ka gan mu ka gaya mana haka, mu babban addu'a kai mana. Saboda mun san aniyar ta mu ba ma ga harka ba, aniyar mu ga al'umma Annabi Muhammad ta bi mu, ba ma ga harka ga malam Zakzaki ba, aniyan mu ga al'umma Annabi Muhammad ta bi mu. In ka gan mu ka ce mana haka, sai Uzair ba zama sai aniyar ka ta bi ka, in ce amin. A gani ko? To haka, to wannan shine. To kaga kaman wannan shine manzo Allah da Allah ya bashi addu'a ce anta ta animal gaibi wa shahada, kai ne masanin sarari da ɓoye ko. To kaga masanin sarari da ɓoye, in ka ce aniyar ka tabi ka akan harka, shi ya san ai ɓoye ko. Yawwa, to kuma kai ma in ka san taka mai kyau ce, kamar yadda shata din ya ce in ka an ce da mutum aniyar ka tabi yana faɗa, to aniyar nan ta safa ba ta da kyau. Kaga kamar yan sanda ko, in ka ce da ɗan sanda Allah ya sa ya cika yana ɗakin ɗan sanda, zai ce Allah ya kiyaye ko. Yawwa, an ce an taɓa kai wani ɗan sanda asibiti ko yana kalmar shahada, ana Allahu akbar, an yi sa zai cika da imani, ce kai ba mutuwa. Wani ɗan uwansa ɗan sanda ya ce wallahi ba mutuwa zai ba, ba zai mutu, wallahi mi iya zai garam, ba zai mutu ba tunda dai yana kalmar shahada. Ilimin ko ya ce me hujjar kai? Ce a ɗan sanda ba zai cika da imani ba. To me ya jawo wannan? Shi fa ɗan sanda ne ya ce ɗan sanda ba zai cika da imani ba. To me ya jawo wannan? Wani irin ilimi ne ya shi akan kansa? To kuma haka za su yi ta zama ba su rinka cika da imani ba. Haka Allah yake son, haka Allah ya halicce. Dan kana dan sanda nan an baka kaki, sai ka yadda ka ɗora kanka a wani dandamali, wai kai ka yadda ma. Shi bai ce mana abin nan, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wannan eh bai tsammanin daga rahama Allah ya fi kowane abu sabo, kuma shi yake hana mutum ko ya gane gaskiya ya zo ya ɓoye, yana ganin Allah ba zai yafe masa ba. Yanzu da yan sanda da sojoji da suka shasha jini da yawa, wai gani suke yanzu ko sun fahimta harka sun to kamar ma Allah ba zai ƙyale su ba. Ko kuma wani da ya fice a yaƙi da malam, kamar irin misali Buratai ko, tunda wa'azi muke mai yanzu kan mu ce mallan anatullahi din ko, yanzu misali kamar shi ai ya sha jini, Ƙila yanzu kuma yana tunanin in ya fahimci harka sai ganin kaman ko wai wata matsala ce. Ina ai matsala shine ka ƙeƙashe a inda kake din. Idan ka tuba shi Allah ta'ala ya san yadda zai yi da kai, ya san yadda zai yi ya tare maka wancan jina nan da ka zubar cikin jahilci, cikin jahilci kuma kana mazalumi, kamar irin kamar Buratai kaga da sauran abokan aikinsa, ai mazalumai ne. Yanzu misali ba yayi aikin ba, yayi katobar, ya sai da lahira, yanzu ba bin su ake ana ƙwace dukiyoyin ba, bin su ake ana kwacewa wai saboda tunda shi wanda ake so su kashe din bai mutu ba. Kaga wannan ai zalunci ne, an zalunce su, an sa sun sai da lahira, kuma yanzu daga an biyo daga baya ana bin su bita da kulli, ana ƙwace, ana musu sharri a cewa sun saci kuɗin a menene din dukiyar ƙasa, alhalin an bula musu aka yi saboda sai musayan fa aljanna fa suka yi, kuma sun san da aljanna nan ba, kuma sun san yakan malam Zakzaky tabbas wuta za a je. Ba haka wani yayi ba a filin Karbala, ya ce a cikin kashe Imam Hussein akwai wuta. Ya ce sai dai kuma fa zuciyarsa tana son ya zama gwamnan Rayu, saboda Rayin nan ya zo ya dinga kashe 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wa'annan abubuwa to ba dole ba ne mutum ya tabbata a haka. Shi yasa shi kansa Imam Hussein duk motsi ya ce hal min nasirin yansuruna, ya ga ai da su yake, ba wai ya gaza ba ne, ba kuma korafi ba ne, a'a yana neman mai tafiya aljanna, akwai mai buƙata aljanna ya zo. Ansarullahi, ansarur rasulullahi, ai yan aljanna ne, mataimaka Imam Hussein yan aljanna ne. Kamar ya buɗe baki ne ce akwai mai buƙata aljanna ya zo, shi ma shine ai Nasir, ai Nasirin Imam Hussein a wannan ranar yankakke ne. To akwai mai son mutuwa ya zo, sai ya ce hal min nasirin yansuruna, neman yan aljanna yake ta yi a wannan. Suka ki su zo su amsa mafi yawan su, ka gani ko? To ka kama wannan kenan. To yanzu addu'a ce Allah ta'ala bai manzon Allah ya ce masa qul allahumma fatira samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika, kai ne mai hukunci tsakanin bayinka fi ma kanu fihi yakhtalifu, cikin sabawar su. Ka gani ko? Wasu sun saba, wasu aikin ƙwarai suke, wasu kuma aikin banza suke. To Allah madaukakin sarki kai ka san hukuncin da zaka yi wa masu aikin ƙwarai da kuma hukuncin da zaka yi wa mutanen banza, kuma addinin nan naka ne, tabbatar da shi a hannunka yake. Ran da kaga dama zaka tabbatar da addini, ba wanda ya isa ya hana. Idan lokaci bai ba kuma duk zumuɗin mu, duk ƙwazon mu, duk ƙoƙarin mu ga an yi, mun sani ba zai yiwu ba, to sai a miƙa Allah ta'ala komai da komai. To nan shi ma manzon Allah haka Allah ya bashi umarni, ya miƙa masa kuma ya jira, kuma Allah ya yi masa. To yanzu halin da malam Zakzaky yake a ciki kenan, amma mutum bai sani ba, mu yi wa kanmu ne kawai mu zo mu dinga gyara tsakaninmu da Allah, mu cire kowa daga ranmu. Daman mafi yawa amma muna taɓa mutum to difa'i muke ga iyayenmu ko? To yanzu an ce tunda su difa'in ma an ce mu daina, to mu bar su yi ta jafa'in su, mu muna difa'in su suna jafa'i ko? To shikenan mun daina ma difa'i tunda mu an ɗaga mana stop. To kuma muka daina difa'i sai mu ci gaba da me kuma? Sai mu jagob ina a shirya wallahi in su sai suka bayyana, tunda har yanzu suna gaiba, to in su sai suka bayyana to bin su ba sai ka iya gudu sosai, tafiyar ta gaske ce za a yi. Idan su sai suka bayyana ko, to wallahi tafiyar su sai na gaske, namijin gaske. Duk wannan halin da ake a jiki in bayyana zai ta zo, to bin su fa sai gwarzo. To da ya za a iya bin su din? Mu nema a wajen Allah ta'ala ya taimake mu, amma akwai aiki fa gaban maza jama'a, a gani ko? To shine ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an, ya ce kuma inda a ce ma fil ardi jami'an, abin da yake doron ƙasa gaba ɗayan sa, wa mislahu ma hu, tare da misalin sa, aka kawo ce kamar misalin alinka duniya so miliyan a so 10,000 a haɗa musu da ita, a ce ta kasance lil ladina zalamu, tana hannun azalimai ne, mallakin azalimai ne. Yace lafta ɗau bihi min su'il azabi yawmil qiyama, da sun ce Allah ta'ala ya su ba da shi belin kansu saboda mummunan azabar da su gani gobe kiyama. In za a karɓa, in sauna da mallakin duniya da duniya da kalarta 10,000, iwa duniya duniya guda 10,000 na mutum ɗaya ne, zai iya ba da ita ya fanshi kansa gobe kiyama ya zama matsiyaci mara tufafin kirki. Ba wai Allah ya yafe mai sashi, a'a, a ƙyale shi ya zauna a haka. Kamar misalin da na jiya na ce a samu wani ko kamar irin su Buhari ko wani dan majalisa ko wani babban ɓarawo a ƙasar nan, a ce za a yi masa hukunci na kisa ko kuma duk abin da ya mallaka ya kawo, ya tafi daga shi sai rigar jikinsa yanzu bai da komai, daga nan ya zaɓi inda zai, daga nan gun inda yake ya kaɗa ya san inda zai yi.
Har iyali a ce duk za a ƙwace. To da a saka shi a wannan wutar, kamar a ce gidan rodi, wani zai iya zaɓa in dai za a sakar a nan ɗin, ya zaɓi inda zai. Kaga daga nan sai ya taka ya nemi tallafi, ya samu kuɗin mota ko ya wajen Lagos ko ya je ya fara dako. A ce wannan ai kamar wani, a ce ishi ne. Yanzu kamar Atiku ya haya ne zai dai koma ɗan dako. To gobe kiyama za su in kamar Atiku duk abin da ya mallaka zai iya ba da shi, da a saka shi a wutar lahira gare ya zama ɗan dakon lahira. Sai ya yi gumi, ya yi wahala zai samu na ci. Kar a sa shi aljanna ya zama talaka talakanta irin na duniya za su iya badawa. To wannan duniya mu tsaya mu kalle ta in haka ne, mu kalli lahira kuma mu kalli bala'in da yake a lahira. Wannan fa magana Allah ne yake faɗa ba, ba wai magana ce ta wasa ba, Allah ne yake faɗa da bala'in da za su gani kiru-kuru. Shine ma yasa ya ce me yasa za su yi haka, ya ce wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu, saboda mummunan abin da suka tsororta ya bayyana musu kuru-kuru. Kuma wa haqa ai wa haqa bihim jaza'a ma kanu yastahzi'un, sakamakon abin da suka rinka istihza'i da shi ga manzon Allah in wancan lokacin ne, in yanzu ne ga su Sayyid Zakzaki hafizahullah masu istihza'i. Istihza'i shine fassara mutum ko kuma ɗaukan mutum dandamalin wani abu na daban ga abin da yake kuma suka riƙa mata isti, kamar abin da aka rinka mana lokacin da aka yaƙe mu, ko a ce ga Burtai nan sai Baba Buhari. Kamar yanzu ma akwai wasu sun gara ma sun busa kashi in kyama Ahlul Bait ya motsa ya ce mu da ma Baba Buhari ya miƙe, wani sun ga wani uwa kusa da wajen, to wai ai istihza'i ne. To wannan shi ma duk ai tari ne mutum yake yi, zubi ne. In ka tsokani mumini zubi kai, kai ma in ka haƙura kai ma ka yi zubi. In aka zage ka wanda ya zagin ya yi zubi, in ka haƙura ka yi zubi, in ka rama kuma ka zube. An lura? Yawwa. In ya zage ka ya yi zubi a akawun ɗinsa, in ka haƙura kai ma ka yi zubi, amma kana rama to ka zube. To ya zai daina ya ta zubewa, ka gani ko? To kamar haka. To su wa'annan jaza'i ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke istihza'i da shi, wannan duk shine abin da nake taɗi ana. Mutum zai ji istihza'i kala kala ko za ka ga kan misali na san wata rana wani mutum yanzu ya shahara wajen rubutunsa akan Malam Yakubu ne yake, amma da lokacin su shek suna nan sai ya zama akan su shek yake. Ya taɓa nunuwa Shek Turu ya ɗan kishin gida da irin fulo ne yawwa. Sai ok, ina ga ko wajen, ina jin ko a wajen su sai ne haka ana zaune wani abu ne dai, sai ya rubuta ya ɗauko hoton Shek Turu yake cewa dama haka sahabbai suke a gaban manzon Allah. Kaga ai istihza'i ne irin wannan. Haka kuma wata malam Turu ya yi tafiya da shi ma irin wannan ne ya gan shi a cikin kaya fefes. Kaga su o'o ana yunƙurin kashe jagora suna kwalliya. Ka lura da ire-iren waɗannan abun na istihza'i. To kamar yanzu ga ai su Malam Yakubu ake irin wannan. Wasu an ce in kaji sun ce sarkin yamma, to wai suna nufin Malam Yakubu kenan. To irin wannan shine istihza'i. To ai zubi ne, zubi ne mutum yake a akawun ɗinsa. To kai kuma bai kamata ka biye masa ka zube ba, kai sai ka haƙura ka yi zubi, shi in yayi zubi a nan akawun ɗin ko lallai taɓa iyaye ba daɗi. Amma tun an ce mana mu ƙyale su, to sai mu ƙyale. Dama can abin da yasa muke ta kaza kaza, shi fa mai zagan mana wani kaza ɗin nan, shi fa ga asalinsa, kun ji kaza kun ji kaza, ai an gama sanin asalin ko. Yawa to za a ce to mu ƙyale ba, mu daina ci gaba da faɗa da sauran wasu abubuwan da za su amaya. To kamar haka shine kaga istihza'i bai dace ba ko. To Allah ya raba mu da shi, mu kame mu kiyaye kanmu da wannan abubuwan. Ba wani mutum da muka istihza'i, ba wani mutum da muka sharri a abin da muka gaya masa, shi ma ya sani. An lura? To shine to mustahzi'una zubi suke yi. To Allah ta'ala ya sami kyakkyawan zubi a fi daril duniya, a nan gidan duniya istihza'in da suka rinka da sauransu ya bayyana musu yanzu kuru-kuru. Yanzu suna ganin ya za a yi. An lura? Tunda a cikin sa aka wata rana wani bawan Allah da ya tsaya ya tunani ci kai ba Allah na ko dai ƙyale shi zami ne, mu muna ta zagin sa, shi kuma sai harkan ma ko dai da gaske mutumin nan mumini ne. An lura? A gwamnati daga cikin sa ya ce kai ko Malam Yakubu nan ko dai da gaske mumini ne, sai zagin sa muke mu kuma shi kuma sai kawai aikin sa yake ta yi na harka ba ruwansa. To dada wannan ya fara tambayar kansa ko, to insha Allah Allah sa ya gano amsa ma annabi. To fa idza masal insana durrun, ya ce yayin da durru masal insan ya shafi mutum, cutuwa, idan cutuwa ta shafi mutum, Ka gani ko al-insani nan ya zo a matsayin jinsi mutum. Ka san in an yi abu zaka ce mutum, ai mutum, kai dai ka ga mutum. To wannan irin wannan mutum din ake nufi. Ka san a can mai farkon littafin mu na asjudu ko ya ce alhamdulillahi alladhi manna ala banil insan. Yawwa, a nan wannan insan din sai muka ce Adam. Manna ala bani adama. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya baiwa ga bani adama. Insani a can tana nufin Adam. Hal ata alal insani hinin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaga a nan tana kawo batun Adam, tana kawo kowa da kowa a cikin mu kuma. Shin mutum ya dubi kansa, an yi wani zamani da da ba shi, kamar ni Uzairu Badamasi, an yi wani zamani da da ba ni, sai in ce eh, kamar ya ce shekara 60 baya da ta wuce ba ni. Ko lam yakun shay'an madhkura, ba amma wani abun an ba ma a san za a yi. To yanzu ba gashi shekara 60 da na faɗa, akwai wasu ko babu duk da ma ni. To yanzu mafi yawa na 60 ɗin ba su, ni kuma gani. To mu ma yanzu da muke, in aka ƙara wata 60 ɗin za a samu wasu dai su maimaita su ce da wasu ne, ƙila ma ba su san mu ba su. An lura? To kaga wannan ma'aunin ya kamata sai mutum ya tsaya tunda ne nan kaman kasuwa ce za a ci ne a tafi. To sai ka lura wani irin ƙa'idoji aka tsara ita wannan kasuwa, ina nufin duniya, saboda in ka ci ka ci riba. An lura kasuwar ta yi riba. To Allah ta'ala ya sa ita kasuwar ta mutu. To nan insani din ana nufin jinsi ne. Shi mutum idan durru ya shafe shi, an ce ma durrun ne da na kira, ka gani ko? To sai aka ce mana da na kira saboda dur cutuwa kala kala ce. Wani kuɗinsa ya zube, wani rashin lafiya ta taɓa shi, wani ɗansa ya rashin lafiya, wani ɗan ya rasu, wani mahaifinsa ya rasu, wani dukiyarsa ta samu matsala. Gashi nan dai shi sa aka ce durrun da na kira, cutar kala kowace iri, kowa na a cikin mu yana da matsalarsa kala daban. To irin wannan in ta samu mutum, to shine sai yake cewa dararun, yawwa cutuwa. Dararun shine cutuwa, min maradin na rashin lafiya, au faƙarin ko talauci, au ma ashbaha ko abin da ya kama da haka. Duk nau'in cutuwa ne, shi sa aka ce durrun. Ya ce da ana sai ta roƙon mu. An lura? Can ai manala ga addu'a da Allah ya bashi ko? Ya yi ya karan ya roƙi Allah. To kaga shi yana tafe ne bisa da'ar Allah. In ta cije ne a wani waje cikin da'a sai a jefo masa addu'a ya ci gaba. Mu kuma wani naran mutane mu ne sai mun ji wahala sai mu ce Allahumma. Da an ga bagas to shikenan kuma sai a manta ma da Allahumma. Sai ka ji ma kila wani an buɗe littafi a oh Allahu akbar, da mun sha wannan ba wannan addu'a ta zama kamar Fatiha ko irin ko su jaushi ko su waye, amma yanzu da ya samu kuɗi sai ta zama masa kamar me, kamar bakara. To ka gani? To tun nan ma ka gane abin da Allah yake zai faɗa. In bala'i ya ritsa da mutum sai ya taraki, da ya samu mafita sai a neme shi a rasa. An lura? To shine yake cewa a da ana li kashfi, sai ya roƙe mu yayi masa wannan cutuwar. Summa idza khawwalnahu ay a'tainahu ni'matan, in muka lulluɓe shi da ni'ima minna daga gare mu, ni'ima daga gare mu sami mu gwangwaje shi da wata ni'ima. Qala sai ce inna ma utituhu ay a u'titu ma khawwaltuhu minan ni'ima ala ilmin, bisa ilimi. Ma'ana yana da ƙwarewa ne. Wani ku dai Allah ya muku nasifa ɓangaren kasuwa kaza. Ya ce ai ka nan na ƙware, a ai wannan department ɗin ne karanta. Amma inda zai dawo a yan ajin su yanzu wanda suke karatu a wannan department ɗin, kila akwai wanda ya fi shi ƙwarewa ma. Yanzu kila yana can yana ƙodago ko a firamare, in ya ci gaba a sakandare. To in haka ne, me yasa shi wannan bai tara dukiyar ba? Ajin ku ɗaya da shi ko ya karatu, ka zama kicima, an tambaye ka ce ai nan na karanta, ka san ai ɓangaren kasuwanci da ban ni na ƙware. To ya aka yi wanda ko karanta kila ma ya fi ka maki a aji, shi kuma gashi can. To kaga ashe nan ya kamata mutum ya duba wannan karatun da kai ba shi ba ne ba. Shi ma Allah shi yasa yake gaya mana, idan muka gwangwaje dan adam da ni'ima sai ya ce utituhu ala ilmin, ai kwali na, ai kai, ai babban kwali da ya sha da dage sai da na kwata kwata na komai, sai da na ga na yi masters ko na yi wane ne. To duk abin da ya samu a duniya sai ya auna, sai ya dora shi a ƙoƙarin wannan kara da bai yi ba, Da ba haka yake ba. Amma inda zai tsaya ya duba kidahuman da ba su san a da ba ba, nawa ne suke katafaran masu kuɗi? Ashe ba ilimi ne yake ba da kuɗi ba. Kuma furofososi nawa ne suna nan talakawa keke suke hawa wanda sun wuce shi a karatun ma. Ashe ba karatu yake ba da kuɗi ba. Ba kuma rashin karatu yake sa mutum ya zama na talaka ba. Menene? Tsari ne na Allah ta'ala. Daga cikin ayoyin Allah ne na zamantakewar duniya yake ya tsara wayannan abubuwa. Ka gani ko? To amma shi sai ce innama utituhu ai ala ilmin. Ai ilimi na ne ya jawo mun na kware ko kuma kwali na ne. An lura kamar yanzu yana yayin batun kwali minin ni'ima. Yace fa inna ilmi bi wujuhi talab. Yawa saboda ilimi na ta ɓangarorin nema. Kai ai yasa ba na zama kowane kala kaza. In ɗata ya zo in sayar, in lokacin rake ne in sayar, da mangwaro ya shigo in ɗebo, in an lura. Idan kuma mutum ya ɗan yi ƙarfi da yawa sai ya ce ai da sallah ka san an biya yin takalma. A azumi shi yasa duk gaba da oda ta sai mai da ɓangaren takalma ko yari ko atamfofi ko to duk ba wannan ba ne. Ka gani ko? Kowane abu akwai masu irin wannan sana'o'in, ina sun yi shekaru gomomi amma har yanzu akwaku suke riƙe a hannu. Ka gani ko? Akwai wanda shi kuma bai shekara da farawa ba yanzu ya buɗe katafariyar ko supermarket ma da ake yi. To duk wannan nizami ne na Allah. Da kai da kake fama da akwakun da shi can da bai ci kwakwa ba ya tara, dukkanin ku a wa'azi ne Allah yake muku gaba ɗaya. Kowa akwai Allah yana da nufi, kowa yana so ka gane wannan abin da ya ma. Ka gani ko? Duk gaba ɗayan ku wa'azi ne Allah yake yi da ku. To shine sai ke cewa ayi sababin maji'i hadhihi ni'ima nahwi, dalilin da ya kawo wannan ni'ima a gare ni shine ilimi na. Na ƙware wajen siyasa ko ayi wajen ita abin da ya shafi a me take da suna a kasuwancin shi na karanta, ko kuma kwalina ne yana da ƙarfi. Ka san yanzu in za ka tsaya an ce ana neman sai mai NCE ko mai digiri ko mai masters ko to sai mutum ya ce haka ne ya jawo masa. A lura ƙila wannan har sai ya rinƙa masters ɗin ƙarya da digirin ƙarya da daktor na ƙarya. Mutum ya zama daftar, ba daktar ba ne sai ya ce shi doktor ne. Me yasa? Me yake nema? Muƙami. Saboda doktor ɗin ai muƙami ne. To in karatun muƙami yake haka shi ba professor ba ne sai ya fesa ta ya ce ai ga professor ne. A'a, ko kuma shi ba me yake da suna na gaba da professor
Ana ce wa emeritus.
Emeritus. To nan ma in ya gana ma sai ya naɗa kansa saboda yana so ya zama amir, ya ce shi ma emeritus ko wani abaka. To irin waɗannan abubuwan da haɗari ne a rayuwar ɗan adam. Ya kamata ya auna mutum shi balil insani ala nafsihi basira. Mutum ya san kansa ko? Kamar wani da ya tambayi Imamu Ja'far ya ce in azumi ya zo, wane rashin lafiya ce in yana rashin lafiya bai iya yin azumi, me hukuncinsa? Sai Imam Ja'far Sadiq ya ce masa ai balil insanu ala nafsihi basira, mutum shi ya san kansa. Kai ka san rashin lafiyar da in ka yi za ka cutu, kai ka san kuma wanda kai hikima ce ta jawo. An lura masu hikiman irin ka san wasu mafi yawa ulcer ba ta tashi sai azumi ya zo. To balil insanu ala nafsihi basira, in dama kana so ka huta da azumi ne, sai da Sha'aban ya zo ƙarshe ƙaramin kwada ka ce ulcer ka ta fara motsawa, to san zuciyarka ya fara motsawa kenan. An lura akan samu akwai na gaskiya akwai kuma ba. To amma kaga wannan lokacin tunda akwai likitoci da za su auna ka su ce maka eh lallai ulcer ka ta kai level ɗin da bai kamata ka yi azumi ba, a bari sai ta samu sauƙi. Kaga wannan kana da dama a wajen likitoci. Shi za ko da muraji'ai ba sa shiga hurumin likita, za su fitar da hukunci wannan a shar'ance kenan. Nan kuma idan ya zamo waƙi'i ya auka wa mutum, to abin da likita ya ce shi suke ɗora a cikin shi sa ma su ce mutum alaika bi tabib, abin da shawara da likita ya baka ita zaka bi. Yanzu ba marja, yanzu likita ne marja'inka. Idan likita ya ce kakka yi azumin nan in kai zaka cutu, idan ka yi wannan azumin ka yi sabo, ka saba Allah ta'ala, tunda masanin yanayin jikin naka ya gaya ma in kai zaka cutu. To kamar haka ka gani yanzu muna da sauƙi. Ko kuma wani zuwa ya ce a wannan ai kai taka da sauƙi, in dai zaka rinka shan madara gwangwani ɗaya kullum da asuba, in zaka yi buɗe baki kai buɗe baki da gwangwani ɗaya kullum, zaka iya azumi. Amma in babu to akwai haɗari kai azumi. Kaga wannan shi ma yana cikin siraɗi, sai ya zo ya nema ko kuma ya gaya al'umma Masoya annabi su taimaka masa. In ba a samu ba, kaga shi ma yana da uzuri. An lura? Amma wannan sai aka ce a kai zaka iya azuminka, amma banda yawan shiga rana, banda yawan ayyuka na wahala. An lura? To kaga shi ma wannan yana da uzuri. Yanzu idan aka ce banda yawan shiga rana, in ɗan dako ne ba zai yiwu? To kaga shi ma shiga layin wancan da bai samu madara ba. Banda shiga rana, to ga shiga naki. Amma a daidai wannan lokaci a cikin wallahi Alhaji na je asibiti ga aiki, kuma gashi an ce mini in asibitin nan ya kama, in dai zan yi aikin ƙarfi to ulcer za ta motsa, ba zan iya ba. Sai Alhaji ya ce ina dalili, ibada ai dan ita Allah yi, ɗauki buhun shinkafa uku ka kai gida, ga 200,000 ka riƙe da kayan sallah da kai zaman ka gida, sai azumi ya wuce ka fito. Ya ka gani? Ai tsaf. To shi kuma wancan alhajin Allah ne ya san iya abin da ya samu a wajen Allah ta'ala, ko kuma al'umma ta haɗin gwiwa ta haɗa ma duk irin wannan. To kaga wannan ai duk da mafita ko? To amma idan babu wannan hanyoyin, kawai mutum ne ya tsarawa kansa, shine bal insanu ala nafsihi basira. Na kawo wannan ne akan mu gane wannan ma'aunin cewa kutsa kanka a matsayin da ba naka ba ka ce ka kai, ko kuma in ka kai din kuma har wala yau ka kaddara wannan matsayin shine ci gaban ka rayuwar duniya, ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba. Ka gani ko? To shine bal hiya ai an ni'ima, wannan ni'ima inji Allah ya ce fitnatun, ai imtihanin, gwaji ne. In ma muka saukan ma da ni'ima, dama ita wancan ni'imar ya ce khawwalnahu ni'matan minna, mun lulluɓe shi da ni'ima da ya gare mu ko muka bashi, ma'ana mun bashi ni'ima ba tare da ya nema ba. Shi wancan kaga wani ai ya sha wuya ya roƙi Allah ko? To akwai wanda shi kawai gam da kacar zai taso, wani ma ka tambaye shi tunda yake yanzu yana iya yiwa a ce mutum a jihunsa mai da 10,000. Ka lura, ka zama wani zai mamaki aka ce in ka ce baka taɓa zuba 10,000 ba, a baka taɓa riƙe 10,000 ba, sai ce a yanzu iya yiwa a ce mutum ya zauna a ajihunsa ba ya 10,000 a ciki, kamar yanzu a ce biyar ta kuɗin makarantar yara, ko a ce yanzu akwai mutumin da zai iya mallakar biyar a ajihunsa. To akwai gagga gagga wanda in ya miƙe biyar ɗin sha'awa take ba shi. Allah ya raba mana irin wannan kunci. To ya ce fitnatin imtihani ne, a yushkiru am yakfur. Shi an gwada mutum ne zai godiya ga Allah am yakfur, ko kuma zai yi butulci. Shine yashkur, zai godiya Allah am yakfur, ko kuma zai yi Allah butulci. In ya gode, in mai ni'ima ne, kaga zai kaddara ba shi bai kansa ba, kuma zai ci gaba da bin sabab. Idan kuma wanda aka jarraba ne da rashi, shi ma zai gode Allah ko kuma zai butulci. Godiya Allah a gare shi ne ya gode Allah wannan matsayin da ya ajiye shi a kai na rashin kar ya dame shi. Ba nan an gaya mana nake cewa jiya wani in ya ga aljanna wa badalahu min Allah ma lam yakunu ya tasibu, sai ya dinga cewa ina ma tun da ya zo duniya Allah talaka ya bar shi. Saboda me? Wani abu ya bayyana masa daga Ubangiji da ya je lahira ya gani, sai ya ga shi da ma tun da ya zo duniya ma ba a bashi komai ba. Ashe falala ne wannan rashin, ashe kuncin nan ka ji ka tashi cikin damuwa, ashe falala ne in kana mumini. Kuma in ka yarda daga Allah ne wannan abin, ka yarda ka dangana al'amarin ka zuwa ga Allah, to dada ka gani. To wannan guda biyun duk jaraba ne. Walakin na aktharuhum la ya'lamu. Yace amma da yawa daga mutane su ba su sani ba cewa annan ni'ima imtihani, cewa ni'ima jarrabawa ce, gwaji ne. Haka shi ma rashi. Qad qala ha alladhina min qablihim, ay hadhihi al-kalima wa hiya utituhu ala ilmin, qala alladhina min qablihim, na gaba da su ma sun faɗa. Irin su ya ce ka Karuna, Karuna shi ma haka ya faɗa, inna ma utituhu ala ilmin indi. Ba ka ya ce ba? Da Annabi Musa ya tambaye shi, ce Allah ne ma ni'ima kuma ga ka'idoji, ce kai hasada kake Musa, wannan dukiyar fa daman dole ma Allah ya ban ita saboda na kware ai nema na ne, ba wani abu kai mun wani dabara. Haka shi ma na dan manta sunansa, wanda ya zo ya roki annabi ya masa addu'a, yana fama da kuncin rayuwa, aka yi addu'a har ta kai ya koma gari saboda yawan dabbobi. Da aka tashi zakka aka gaya masa, ce nawa a cikin nawa aka faɗa, ce kai kuma da gaske wannan abin daga sama yake. Shi dai Muhammadu kada dai ko dai kawai dai ya ga dai mun dan samu fara samu abu kuma za a sa mana ido. Kaga shi ma annabi mai zo ya masa addu'a, Allah ya bashi dukiya ta taro har ya kasa zama jama'a. Amma da aka tuna masa batun zakka sai ce gaskiya a gaya maka gaskiya na abin daga Allah ne da gaske. Annabi Muhammadu ne ya gaya masa. Ka gani ko? To shine yake cewa alladhina min qablihim, da wanda suke gaba gare su, ka kuffaru ka kanuna, kamar kanuna, ya ce fa ma agana ma afada anhu, ai ma agana anhum ma abin nan duke ta so, ya ce bata amfana musu komai ba. Ai ma afada anhum Lidafa il azabi, bata amfana masa komai wajen takautan masa da azaba ba. Ƙaruna ne mun jiyan da Allah ya masa, sai ya gwada da shi da dukiyar ta sama duk ma a so a yi ƙasa da su. Allah ya aiko aka yi ƙasa da su aka rufe. An ce har yanzu tura suna lalame ina ne ƙaruna ya zauna. Ka san ma yin gwalagwalai ne. Suna lalame wai su tono. Ka ji ba wannan ai tonon Allah ne. Ai tsokana ce. Allah ya ja mutum ya ƙasa da shi. Ka kuma ka ce za ka kwakwalo. Garin kwakwalo an ka tafi ba.
Gaskiya.
To amma da yake su turawa kunnen ƙashi gare su. Wai yanzu lalame suke ina ne ƙaruna. An ce fa dukiyoyin da yawa. An ce kaza kaza kaza. Suna ta haske haske da auna auna suna so su gano. To daɗa. Ka gani ko? To sai yake cewa bata amfana musu wajen kautar musu da azaba ba. Me ya ce ma kanu ya kasibu, abin da suka tsorota na dukiyar da kuma ayyuka da aka yi irin na su istihza'in an je lahira, to wannan duk ba zai amfana musu komai ba. To kenan wace dukiya ce za ta kare mutum daga azabar Allah? Dukiyar da aka tafi da ita a tafarkin Allah madaukakin sarki, to za ta kare ya ma'abocinta azaba a lahira. Haka nan kuma ayyuka, abin da mutum ya yi iktisabi na ayyuka, shi ma zai kare masa azaba. Ka gani ko? Kuma shine sai yake cewa amwalahum allati iktasabuha fa asabahum sayi'atu, sai ya zamo jaza'a amalihim sayyi'a, sakamakon miyagun ayyukan su, fa asabahum sai ya samu su a abin nan mummunan munin da yake fita daga miyagun aikin sai ya zama ya same su, shine sayyi'atu ma kasabu. Walladhina zalamu, wa'anda suka zalunci kansu ta hanyar ƙin yi wa Allah ta'ala da'a ta kowane ɓangare da muka kawo, bari mu shi a dunkule ana min ha'ula'i, daga cikin wa'annan su ma. Yanzu ba an bai manzo Allah na baya ba ne labari sai Karuna, to sai ce wallazina zalamu min ha'ula'i, duk wanda yayi zalunci shi ma daga wa'annan, ma'ana ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi, al'umma ka kenan ya rasulullahi, su ma yanzu an yi magana na baya ce to su ma wa'annan da ke gani duk wanda yayi haka. Kuma yanzu ko yanzu halin da ake ciki, duk wanda ya zalunci malam Zakzaki ko ya zalunci kansa ya ha'inci kansa, to shi ma wannan abin da za a gaya mana ya ce a gare su, wallazina zalamu min haula'i ka kuffari qaumika ya Muhammadu sayasibun sayyi'atu ma kasabu, su ma za su gamu da gaman su, sayasibun sayyi'atu ma kasabu, mummunan miyagun abin da suka tsorota su ma za su haɗu da su. Yana nan Allah ya tana musu ya jibge musu. Ka gani ko? Kuma wa ma hum bi mu'jizina, kuma su ba gagarau ba ne, in ji Allah, ba gagarau ba ne ba. Ko da kaga mun iyale su ba gagarin masu kai ba. Wa umli lahum inna kaydi matin, lila su muke. Kamar yanzu azalaman Najeriya ba gagarau ba ne, sai suna ta kyalkyala dariya, kila sun je hofa tana cikin harka sun rarraba kan yan uwa kaza kaza, ai mun gama da mutumin, ai kaza kaza, suna nufin ma Zakzaki. To ƙarya ne. Sai sibukum sai atuma kasabu wa ma antum bi mu'jizina. Ina nufin gwamnatin Najeriya. Duk wannan mugun abin kuma bai sani ma duk abin da suka jeho cikin harka Allah linka yake goma sai ya watsa musu shi. Duk abin da za su jeho harka na niyyar su ga ta ci baya ko ta baya ko su raba kan yan uwa, sai Allah ya raba abun sai ya linka shi goma ya watsa cikin su. Duk yanda kake jin mu abin da yake faruwa a harka, to na tsakankanin su ya fi na harka. Ko ba ka lura ba? Yanayin duk burin da suke da shi ga harka ai shine ƙasar take zama haka ai. Ai mummuna aniyar da suke da ba mun ce mu aniyar mu tafi mu ba, yawa ga harka ga al'umma annabi, to su ma aniyar su ga harka ita ce ta bi su suka lalace. Allah ya tsine musu albarka, komai nasu ba zai taba albarka ba. Aniyar su ce akan harka ita ce Allah ya dora ta akan gaba ɗaya ƙasar. Ko baka lura ba? To wannan shine insha Allah. Wa ma hum bimu'jizina, su ba gagarau ba ne. Ai la yaqdiruna ala ta'jizillah, ba su iya gajiyar da Allah ba. Wal firaru minhu, ko kuma su tsere masa. A gani ko? Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa, ba su san cewa Allah yuwassi'ur rizqa liman yasha, yana yawan arziki ga duk wanda ya ga dama ba. Wanda ya ga dama yake bai arziki, wanda ya ga dama sai ya bashi, ba sai wai ko musulmi ko mumini ko waye ba. A yana ba da arziki ya saki dukiya, ya saki dukiya, komai mutum ya taba ya zama kuɗi ga duk wanda ya ga dama. Kuma yanzu mutum ya duba ai in ya shiga cikin kasuwa iya mumine ne kawai, za ga wanda ko sallah bai taɓa ba, ƙila a cikin kasuwa fi kowa tarin dukiya. To shi Allah ya fi zo jaraba ce, gwaji ne, ka gane ko? Kuma ƙila wanda ya fi kowa imani a cikin kasuwa, kaga ƙila shagonsa shi ya fi na kowa shagwal, ba komai a ciki. To Allah kenan. Gane? To shine ya ba su rizqa liman ya sha'u, Yana sakin dukiya ga wanda ya ga dama. Wa yaqdiru rizqa liman yasha, shine wa yaqdir din. Kuma ya kuntata arziki ga wanda ya ga dama nan ma. Shine ya qadiru, shine kuntata. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah ko? Wanda Allah ya sa arzikin sa kaɗan ne a can batun da ake in mutum ko ya saki mace ko ya ma haifuwa za a shayar, ka san ai akwai batun yanka kuɗi. Aka ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Mai yalwa yayi cewar da za ta gwada yana da yalwa. Wa man qudira rizquhu falyunfiq mimma yawwa, wanda kuma shi talaka ne to ya ciyar irin ta talaka, ba a ce dole sai irin na Alhaji wani ba. A gane, amma Alhaji wani in zai ba da shawar ɗansa ko in ya sake mace zai gwangwaje ta, ya mata goma ta arziki ɗin nan ta tafi gidansu, in kuma gidansa ma ta zauna, to a gani a ƙasa a gane yana da kuɗi. Misali haka a sadaki duk wannan yana biyuwa. Akwai abin da ake kira da sadaqul misli, misalin kai da zaka ba da sadaki da kuma misalin ita wadda za a ba sadaki. Ko da ita wadda za a ba sadaki kuma ta girma da yawa, kai kuma kai dai tace tana so, kai kuma ga da take, za ka ba ta kai ma sadaki daidai da kai abin da in ka yi iyawarka ka kware. Ka san akwai wanda in ya ta karkare ya ba da ₦100,000, wai ya yi gumin goshi da na ko ina ma kafin ya haɗa 100,000 nan. Wani kuma dan ya ba da 100,000 yadda ka san ka ba da ka bai yaro kuɗin makaranta ne naira 5 a wajensa. To haka ake al'amarin wannan ɗin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihila, su kuma daɗa a ba wa mata su ma sadaqatihinna nihila, duk yana daidai da kamar irin wayannan. Tunda nihila ana kawo ta a matsayin wanda zai wa yarinya kayan ɗakin da wannan zamanin ake yayi, ba na yar mai kuɗi ba, ba kuma ɗan yar gajiyayye ba, mutawassidi shine nihila. A wata fasa haka ma sai suka fassara atun nisa sadaqatihinna nihila. Nihila shine sadakin da zai mata kayan ɗaki na wannan zamanin, ba na 'ya'yansu Dangote ba, ko ba kuma irin na 'ya'yan mu talaka ba, a'a na mutawassidai haka wanda yake dai na gani shine to nihila din. To nihilarka ba nihila Alhaji Adamu Gobara ba ce, ko nihila Alhaji Adamu Gobara ba irin nihila abin da ya shafi kaman a ce su Dangote ba ne, ko haka mu kan a tsakanin mu akwai nihilolin mu ai, ko yawwa wani nihilar ta sa sai kaga to kamar haka. To shine ke cewa falaysal bisu ɗin nan jihati ilmi shakhsi, wannan shimfiɗa arziki ba yana nufin cewa ƙwarewa ka ce ta jawo ba, bi wujuhi kasab, ba sanin ka ta ɓangarorin kasuwanci ne ya jawo Allah ya maka ba, a'a ganin dama ne. Kama yanzu umuna, kamar yadda wasu suke ɗauka ai ƙwarewa a kasuwanci shine yake jawowa. Inna fi zalikal busri, a cikin wannan yalwata arziki, wal qabd shine iqtidari banna, wanda shi kuma zai namo sai a hankali. La ayat billahi alladhi wa'azi ne, Allah ne bai mana rantsuwa. La ayatin ya ce aya ce wa'azi ne. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim ta tabayyana lahum annahu la. To wannan ma aya yana daga cikin ayoyin da suke gwada dallatun ala anna la huwal mu'ti, wanda take nuna cewa Allah shine mai bayarwa, shi kuma kowa baiwa yake. Yanzu misali ko mu in mutum tarbiyarsa ta kai tarbiyya, yanzu misali ka kalli su irin su Sheikh Turai, duk wanda ya ga suna masa dunkuli to fashion ne, mu'allabati qalbihi ne, an lura. To balle ubangijinsu ya fi dunkuli ga wanda yake fashion, to kuma da Allah suke koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ganin na kusa da shi masoyinsa sai ya bashi ya ebe komai ya raba wa maƙiya. An ce wata rana mutanen Madina sun taɓa haka, an yi wani yaƙi aka raba ganima, manzo Allah ya bai duk ƴan Makka duk ya raba musu saboda isar da saƙo. Korar shi suka yi da ganin ƙila ne za su ga akwai wata tsakani, amma da aka yaƙi aka samu ganima ce duk su raba. Mutanen Madina suka ce haka, ce a sun tafi da dukiya, kun tafi da annabi gida. Yanzu ne waye fi moriya? Su sun tafi da dukiya ko kuma kun tafi da annabi gida. Ai ina ga in yanzu ne ya ga gani yawwa, to gama haka. To amma wasu suna ganin su dai da dai dukiyar aka ba su, suna nan a ciki, suna nan wasu. To shine ke cewa dalatin ala anna Allahu wal mudi, Allah shine mai bayarwa, wal mani kuma shine mai riƙe abin sa ya hana. Liqaumin yu'minuna, aya ce ga mutanen da suke mu'minai, fa innahum almuntafi'una bil ayat, don mu'minai su ne suke amfanuwa da irin wannan aya da Allah yake kawo don mutane su gane. Ina jin nan ne ƙarshen ayan mu ko? To inna fi zalika la aya.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya ganar da mu alfarma annabi da iyalansa tsarkaka, sai ya yi mana afuwa. To yanzu ƙarfe nawa?